Fa farin ciki suke fa, suna turo mana text ai. Suna ce da turanci cewa "Now Southeast we are wise, we are more wiser." Mun sa sun sa sai su rubuta ce yanzu sun sa a yi abu amma su ba su a yi. So yanzu 'yan arewa suna mana aiki. Wanda suka kashe su Sardauna su ne za su zo suna ce maku arewa well done, Northern Nigeria well done, Northern youth well done. Suna ba ma yaran mu, an mai da mu mun zama kaman ƙasan da ake sadda ƙwaya a arewa.
Amma a fahimtar ka, me yasa zanga-zangar ta yi zafi a arewa? Rashin shugabanci ne ko kuwa rashin wayewar?
Sun yi amfani da wakilan ɗan takarar shugaban ƙasa da ya fito daga kudu. Duk jihohin arewa sun yi amfani da su kuma sun cire musu kishin arewa.
Amma wannan zargi ne kake yi.
Abin da ya sa na ce an gansu kuma muna ganin su ai. Duk masu zanga-zangan nan 'yan baƙin ciki ne, da wanda ba su ci zaɓe ba, da wanda kuma sun zo neman abu ba su samu ba, sai kuma ƙananan yaranmu da aka babba mu ƙwaya da waɗansu abubuwa muke kashe kanmu. Mu ba mu ce wannan abun Najeriya gwamnatin nan tana daidai ba, a'a. Amma kaman da muka faɗi shine idan gidanka ya kama da wuta, kar ka sa ma kanka wuta. To yanzu abin da yake faruwa da mu a arewacin Najeriya, kaman gidanmu ne ya kama da wuta, sai mu ma kuma sai muka sa ma kanmu wutan, to wa zai zo ya kashe mana wutan? Yanzu matasa da suke ta shiga wani hali ana kashe su, da kuma an kama su da kayan sata, za a je a kulle su ko wani abu, wane ne zai zo ya mana faɗa idan asalin faɗan ɗin ya yiwu? So muna kira ga gwamnati ta yi wani abu akan ta ansa kiran mutanenmu, so da wannan abun ya wanye. Kuma malamanmu muna kira, muna daɗa ba su haƙuri. Sun dama ko annabawa an zage annabawa, amma har duk da haka ba su tsaya ba, sun ci gaba. Fastocinmu ku sani an zage annabawa da kun gaya mana, kun gaya mana a church, amma duk da haka ba ku give up ba, kuna cin gaba da magana. So muna roƙon malamanmu da sarakanmu, musamman manyanmu na 'yan siyasa na Kano, su bar siyasa da addini, su bar siyasa da masarauta, su bar siyasa da rayuwanmu na matasan Kano. Duk wani ɗan arewa da yake Najeriya, kai duk Afirka, kai ɗan arewa ne, Kano madinanka ne. Yanzu wannan waje da aka zo aka ƙona, wajen da babu irinta a Najeriya, ko in ce a Najeriya guda uku ne kawai, arewa duka babu. Kowane shekara za ta dinga faɗakar, tana enlighten, tana bunƙasar da matasa wajen miliyan 2. Yanzu an zo an ɓata, an rusa mana wannan abun. Me muka samu? Me kuma za mu samu?
Me kake ganin mafita yanzu daga wannan hali?
Yanzu mafita shine matasanmu mu yi haƙuri. Matasanmu mu yi haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idan kai fishi kana tsaye ka zauna, in kana zaune ne ka kwanta, ko ka sha ruwa. Muna da adiyoyi da aka sa mana a gaba da za zai fitar da mu. Mu duba inda ƴan uwanmu na Sudan suke, mu duba inda ƴan uwanmu na ƙasan Gaddafi suke da sauransu. So balantana namu, wannan abin mutanen nan sun jawo mana shi nan ne mu zo muna ta kashe junanmu. Kuma su manya-manya da suke ce a zo a yi zanga-zanga, ba mu gansu ba, ba mu ga 'ya'yansu ba. 'Ya'yan talakawa ne kawai ake ta ba su codeine, ake ta musu waɗansu abubuwa.
Ba ka ganin cewa rashin mafaɗi a arewa shi ya ƙara assasa wannan matsala, ba wai zallan 'yan kudu ba?
Muna da mafaɗa a arewa, ai sun faɗa ɗin, mafaɗa ɗin sun faɗa. Shehinanmu, ustazanmu, malamanmu, fastocinmu, bishop bishop na arewa sun fito. ECWA ga baki ɗaya fa na Najeriya ta fito ta ce ba ta bin bayan wannan abun. Fastoci da yawa sun fito, malamanmu, shehinanmu, shugabanni da aka san su a duniya suna tafiya wani ƙasa su zo su ce kar a yi abu. Su Sheikh Balalau, su Sheikh Makari, su Sheikh Ibrahim Dahiru Bauchi, shi Sheikh Dahiru Bauchi da kanshi, su Yahaya Jingir, sauran malamai Rijiyar Lemo da sauransu duk sun fito. Ku ce wa'innan mutane ba su yi ba. Menene za ba su da ya fi musu rayuwansu? Menene da ba su da ya fi musu arewansu ko Najeriyansu?
Ta ya matashin